A gurguje zan yi mana bayanin yadda za mu yi verification na, I mean, KYC na Ice Mining. Idan ka zo ka taɓa wurin mining, idan sun baka KYC 2, za ka ga gashi ya nuna maka, sai ka yi clicking continue. Da zaran ka yi clicking continue, za ka ga a nan gurin gashi "tap to copy text", sai ka yi clicking, kaga ka yi copy ɗin text ɗin. So sai ka yi minimizing ka tafi Twitter naka kamar haka. Misali, za ka zo inda Twitter naka yake. Okay. So gashi na shigo Twitter ɗina, sai ka yi searching Ice Blockchain kamar yadda muke gani, sai ka yi searching Ice Blockchain, Ice Blockchain. So gashi nan ya fito Ice Blockchain, sai ka taɓa shi. So da zaran ya buɗe maka kamar haka, za ka yi scrolling, za ka ga a nan pin message ɗinsu akwai message da suka yi pinning gashi, wanda shine suke so ka yi amfani da shi. So gashi nan, sai ka zo za ka yi liking nashi da farko. Idan ka yi liking nashi, sannan sai ka zo akwai wurin share. Idan ka yi share nashi, sai ka yi reposting. Reposting suke so ka yi. Nan wurin reposting shi za ka taɓa. Reposting shine abin da suke so ka yi. Bayan ka yi liking ɗin shi, sai ka zo ka yi reposting. So idan ka taɓa wurin repost, gashi za ka ga gashi repost. So sai ka yi click repost ɗin nan. Da zaran ka yi click repost, okay. So a wurin repost ɗin za ka yi quote ɗin nan, saboda shine zai baka dama ka yi posting ɗin wannan rubutu ɗin da ka kwafo. Kamar yadda muke gani gashi yanzu a nan gurin sama zai baka add a comment. So sai ka yi posting ɗin wannan rubutun da ka kwafo daga can cikin Ice Mining. Kamar yadda muke gani gashi yanzu na yi posting ɗin shi. Saboda haka sai ka yi clicking post ɗin nan, gashi post. So da zaran ka yi posting ɗin shi, so shikenan ka yi posting a profile ɗinka kenan. To sai ka koma ka je ka tafi profile naka. Idan dai ka je profile naka, za ka ga wannan posting ɗin da ka yi. Misali yanzu idan na taɓa na dawo kan profile ɗina. Yauwa, kamar haka kana zuwa a farko za ka ga wannan posting ɗin da ka yi. Kamar yadda muke gani gashi, wannan shine posting ɗin da na yi yanzu wanda na yi adding ɗin wannan comment ɗin. So abin da kake buƙata shine za ka ɗauka link na wannan posting ɗin da ka yi. Kaga ka yi reposting ɗin wannan ɗinsu, tweet ɗinsu, ka sa wannan comment ɗin da ka kwafo. So sai ka zo sai ka ɗau link na shi wannan posting ɗin da ka yi. Gashi za ka zo wurin share ne. In ka taɓa share ɗin nan haka, za ka ga ga copy. So sai ka yi clicking wannan copy ɗin. So da zaran ka yi copy, sai ka yi minimize, sai ka koma cikin Ice ɗinka. Kamar yadda muke gani gashi na dawo cikin Ice, sai ka ce continue. Idan ka ce continue, sai ka yi confirm. Da zaran ka yi confirm, gashi za su baka option, sai ka yi posting ɗin wannan link ɗin a nan. Wannan link ɗin da ka kwafo haka, sai ka yi posting ɗin shi. So gashi yanzu na yi posting ɗin shi. Wannan shine link na posting ɗin da na yi shi kenan, sai ka ce verify. Sai ka yi clicking verify. So gashi nan za ka jira shi. Gashi nan "Verification completed. Congratulations, you have successfully completed your KYC step 2. You are now verified." Shikenan, sai ka ce continue. Da zaran ka ce continue, shikenan za ka ga account ɗinka is now verified. Kamar yadda muke gani gashi nan za ka ga tag ɗin verified ya hau kan account ɗinka insha Allah. So a next video za mu yi wa 'yan uwa bayanin yadda za su canza wannan address nasu na Ethereum wanda suka saka previously, su maida shi ya koma na kan exchange ta OKX kamar yadda suka recommended. Misali yanzu idan mun yi clicking, za mu ga akwai inda suka yi mana, suka yi recommending ɗinmu cewa mu saka na OKX. Saboda haka za mu je mu, za mu nuna wa mutane a next video insha Allah.